Masu kallonmu da sauraro, barkanku da warhaka a cikin shirin labaran Alhisan TV tare da ni Yusuf Abubakar Ibrahim. Ga da farko ga labaran gabaki ɗayansu. Gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi ya sanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari burinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulki. Umahi ya ɗauki matakin ne sa'o'i 24 da shugaban jam'iyyar na ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauki irin wannan matakin. Gwamna ya bayyana matakin nasa na baya-bayan ne ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan wata ganawar sirri da ya yi da Buhari a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja ranar Talata. Da aka tambaye shi ko me zai samu dangane da yadda wasu jigajigan 'yan siyasa suka nuna aniyarsu ta tsayawa takarar wannan mukami, ciki har da Asiwaju Tinubu, gwamnan ya ce Allah ne zai yanke hukunci a zaɓen. Umahi, wanda ya bar jam'iyyar PDP ya shiga jam'iyyar APC, ya ce yana da dama idan APC ta jefa tikitin takara. Ya ce idan ya samu dama, shugaban ƙasa zai yi ƙwarin gwiwa a Ebonyi, yana mai cewa yana da abubuwa da yawa da zai iya nunawa wajen gudanar da mulki a matsayin da matsayin kasuwanci. Gwamnan ya kuma ce ya tattauna da shugaban ƙasa kan yadda za a magance matsalar tsaro da ya addabi yankin kudu maso gabas ta hanyar hanyoyin siyasa. Biyo bayan mutuwar tsohon shugaban Najeriya Adekunle Shonekan, shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin yin ƙasa-ƙasa da tutocin Najeriya daga ranar Laraba zuwa Juma'a. Ofishin sakataren gwamnatin Najeriya ya ce za a yi hakan ne domin girmama tsohon shugaban wanda ya mutu ranar Talata a wani asibiti da ke Legas. Tsohon shugaban ƙasar ya rasu yana da shekaru 85 a duniya. Chief Shonekan ne shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Najeriya tsakanin watan Agusta zuwa watan Nuwamba shekarar 1993. Marigayi Janar Sani Abacha, wanda shine sakataren tsaron ƙasar a lokacin, ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ta Chief Shonekan cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba a watan Nuwambar shekara ta 1993. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan hare-haren da aka kai a ƙarshen mako a jihar Zamfara da ke Najeriya, inda aka kashe fararen hula da dama. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniyar, wanda ya yi magana ta bakin mai magana da yawunsa Stéphane Dujarric, ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin mutane 200 ko sama da haka ne aka kashe a ƙauyukan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, yayin da wasu 'yan bindiga suka yi mai da martani sakamakon mummunan hari da sojin sama suka kai wa maɓoyarsu. 'Yan bindigar sun kai farmaki ne zuwa ƙauyuka biyar a ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum daga ranar Talata zuwa Laraba, inda suka bar wajen jina-jina. 'Yan fashin sun ƙona ƙauyukan biyar, inda suka kashe mutane da dama tare da daddatse gawarwakinsu. Ya zuwa safiyar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata, an yi jana'izar mutane 200. Babban sakataren ya buƙaci mahukuntan Najeriya da kada su rage ƙwarin gwiwa wajen ganin an gurfanar da wanda ke da alhakin waɗannan munanan laifuka gaban kotu. Guterres ya jaddada goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ga gwamnati da al'ummar Najeriya a yaƙin da suke yi da ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi. A Najeriya, a daidai lokacin da al'ummomi ke fuskantar matsalar tsaro, malaman addini na kira akan jama'a su koma ga Ubangiji, sai gashi wasu jama'a na ci gaba da aikata munanan ayyuka waɗanda kan iya ƙara jefa ƙasar cikin halin ƙaƙanikayi. Wannan na zuwa ne lokacin da shaye-shayen abubuwa da ke sa maye ke ci gaba a cikin al'umma, inda har jami'an tsaro ba su tsira ba daga afkawa cikin ta'asar.
Rashin tsaro ne babbar matsalar da ke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, sai dai tare da matsalar akwai wasu matsalolin da ke addabar jama'a waɗanda ke kawo koma baya ga ci gaban ƙasa. An jima hukumomi na damƙe masu ta'ammali da shaye-shayen kayan da ke sa maye a ƙasar, amma kuma hakan har yanzu matsalolin ba su ƙare ba. Alal misali, a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, kwanan nan ne mahukunta suka dira a wata unguwa wadda ta kasance maɓoya ga matasa maza da mata masu shaye-shayen kayan da ke sa maye da sauran sharholiya. Faruk Abdulrahman Sayudi, shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, shi ya jagoranci sumaman, ya kuma bayyana cewa tabbas sun ga abubuwa da ba su ji daɗin gani ba. Sun ga ana siyar da ƙwayoyin maye kala-kala, sannan har sun ga matasa har da mata da ke ziyartar wurin don shaye-shaye. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara a kan takwararta ta ƙasar Masar da ci 1-0 a rukunin da cikin gasar nahiyar Afirka karo na 33 da yake gudana a Kamaru a can birnin Garuwa. Kelechi Iheanacho shi ne ya ci wa Najeriya ƙwallon a minti na 30 da fara wasa. Wasan ya tashi Najeriya tana da ɗaya, ita kuma takwarar tata ta ƙasar Masar tana nema. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi kan matakin maimaitawa waɗanda suka karɓi rigakafin corona ƙarin wasu alluran rigakafin cutar na daban a ƙoƙarin daƙile harbuwa da sabbin nau'in cutar da ke bayyana daidai lokacin da nau'in Omicron ke ci gaba da yaɗuwa a sassan duniya. A gargaɗin da ƙwararru na hukumar WHO suka fitar kan shirin sake yi wa mutanen da suka karɓi allurar rigakafin aƙalla biyu ko uku ƙarin wasu allurai, sun ce buƙatar da ake da ita a yanzu shine samar da alluran da za su bayar da kariya daga harbuwa da cutar maimakon ƙara baiwa mutanen da tuntuni sun karɓi rigakafin ƙarin wani rigakafin daban. Tawagar ƙwararru da ke nazari kan alluran rigakafin da zuwa yanzu kamfanonin samar da magunguna na duniya suka yi sun ce maimakon mai da hankali wajen samar da rigakafin kowane nau'i na corona da ya bulla, buƙatar da ke akwai shine samar da allura guda ɗaya ƙwaƙƙwara da za ta hana harbuwa da cutar ko da an yi cuɗanya da masu ita. Sanarwar da ƙwararrun WHO suka fitar da la'akari da yadda nau'in Omicron ya yi saurin bazuwa ƙasashe 149 a ƙanƙanin lokaci, hakan na nuna matakan da ake ɗauka kama daga yaƙi da cutar da kuma daƙile yaɗuwarta ta hanyar rigakafin da aka yi wa jama'a ba su amfanar kamar yadda ake tsammanin ba. To masu kallon mu da sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin labaran Al-Ihsan tare da ni Yusuf Abubakar Ibrahim. Sai ku tara gaba domin jin sabon shirin na labarin.